'Yan kallon kudu da na arewa da na gurmada da 'yan kallon Jamus da 'yan gidana. Gaskiya na ji daɗi sosai da irin kalaba da aka mu kuma da irin addu'a da aka taimaka min da shi garin a domin a gana lashe wannan gasa. To na ji daɗin wannan addu'a da arewa ta suka mun, wadda ma wasu ma ba sa ƙasar nan ta jihar Kano suna mun addu'a, kuma na ji daɗi sosai. Ba abin da zan ce wa 'yan kallon Jamus, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi. Da masoyana na Saudiya da na Amerika da na jihar Kamaru da Ghana, duk ina musu fata alkhairi da kyawun zato na duniya ga baki ɗaya. Na gode da irin addu'ar da suka mun, na gode da irin karar da suka nuna mun. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Za mu je ga wanda duk ya samu wannan nasarar tamu, a ƙa'ida za a yi masa ajo. Ranar Lahadi idan Allah ya kai wa za mu yi wa Ramadan ajo biki a nan gidan. Sannan kuma Lahadi ta sama za mu duba mu gani cewa idan mun saita mun ga ta saitu, za a yi wa ɗan mage shi ma ajo a nan gidan don su ƙara ƙarfi, su ƙara kafa ƙawawansu a ƙasa. Idan kuma ba a yi ba, cikin sallah in an gama dambawa da ladar ta zo, za mu tsaida ko don masarauta muke, za mu yi wa shi ma ɗar mage ajo a nan gidan, shi ma ya samu iya ƙoƙarin da suka yi, su ma su samu abin da za su ƙara tallafawa. Kun san sai da kuɗi ake aiki, idan ba kuɗi ba aiki. Eh, ba kuɗi ba aiki, in akwai kuɗi akwai aiki. Wasa babu kuɗi baya yi, kuɗin wasa na wasa ne. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sun wanda ne aka yi, wallahi Allah. Wallahi sai ne fana a garin Jos, amma an sun wanda ne. Amma alhamdulillah ana tashi da kaina. Amma tun da an samu, masha Allah.
Kadaran mu kai tsaye kuna tare da Jamash Damba Kano, wato ga maga uban fada Ramadan. Wasu kuzumin masoyanka ne daga ƙasan Benin, 'yan mazauna Najeriya. Akwai Alhaji Malam Yola Birni a garin Goyoko mai nama, da Alhaji Buda Yola Birni a shima garin Goyoko mai nama. Ya ce yana maka fatan alkhairi, yana ce kan murna a matsayinka na babban masoyinka wanda jiya ko abinci bai ci ba sanda aka take wasan nan har sai da aka ba da nasararka. Sai Masir Dantili, shi ma mazaunin birnin Goyoko, yaya ne ga Shamsu, shi ma ce na maka fatan alkhairi. Sannan sai kuma shagon malami, duka sun haɗu sun turo maka da kuɗi naira 8,000, suka ce gashi na domin ka ƙara dukan kudawa da guramada. Me za ka faɗa musu akan wannan?
Sani to ba ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma su ma ina musu godiya bisa irin taimaka min da suke da addu'a da kuma ɗan alherin da suke ɗan yi min. To ina jin daɗi gaskiya haka sosai. Ba abin nan ce musu, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara buɗi, su ci gaba da mana addu'a, kuma za mu ci gaba da faranta musu da insha Allah.
To Ramadan, me za ka rance akan da baka na jiya, tunda dai ka gani ban dan tattauna ba akan masoyanka da yawa masu yi maka fatan alkhairi da yanayin yadda ka kalli wasan da kuma yadda aka yi approach ɗin wasan?
A ba ni dama na riga na san wasan, ni a jikina na san, a jikina na ji yana bige yaran nan, ko a turmin farko ko turmi na biyu, a jikina na jin Allah ya da suna bige yaran nan, kuma haka ya faru, a turmi na biyu na bige yaran nan. Ni kaga nan wata iriyar baiwa Allah ya mun, wallahi ko bige ni za a dan ba, a jikina nake ji za a bige ni. In nasara zan yi, a jikina nake ji zan yi nasara wallahi.
To masu kallo sun ce sun kalli wata hula da kasa. Duk masoyan yar mage sun ce sun kasa hula da hankalinsa a tashe ke.
To ai wannan hular dai bari ba a magana haji.
A'a, ai magana ma da mutane su ka.
Ai wannan hular kai dai bari, ni na san sirrin da ke cikin wannan hula.
To Ramadan Garba kenan, Ramadan muna maka fatan alkhairi kuma Allah ya riƙa, Allah ya ƙara zafin hannu.
Amma amin ya Allah, na gode.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna tare da yar mage wanda suka fafata dambe a jiya da ya gabata, wato Lukuman, ɗaya daga cikin garin Yola Birni daga birnin Benin, mazauna Najeriya, mai yan birnin mazauna Najeriya, ya ce a baka naira 1,000 jiya ka burge shi akan wasan da aka fafata. To me za ka faɗa masa a wa duniya?
Ba abin da zan ce sai na gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi. Muna jin daɗin waɗannan saƙonnin da suke zuwa mana. To mun gode, mun gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi, mun gode.
To yan mage, me za ka gaya masa ranka da duniya ganin cewa an fafata wasa jiya kuma Allah bai ba da nasara ba ka Allah ya so?
Eh to ba komi, kowa ya haƙuri, dama haka Allah ya nufa, hakan ne ya fi alkhairi. Na gode kuma a cigaba da taya mu da Allah, mu ma wataran za mu ɗauka. Na gode.
Shikenan, wai mage mun gode. Ne na farko tsakanin Kadara autar dan Bunza. Kadara shi ne ke sanye da gajeren wando ruwan ƙasa mai duhu. Sai shagon bagon Hadeja daga ɓangaren kudu. Kadara autar dan Bunza yana awon ina kamata ya farmaka. Kadara na autar dan Bunza yana nufin ina zai farmaka a wannan damba da ake fafata kai tsaye na jami'ar Damba Kano. Kadara, Kadara na wutar dan Bunza ana ɗauki ba daɗi. Kadara, wato Kadara yana bari. Kadara, wato Kadara basan Kadara ya haɗa rijiya. Kadara farmaki mai kyau. Kadara, wato Kadara dai wannan ya sa gajeren kari wanda ba za ta yi wa Kadara komai ba. Wato ya yi hannu be ɗan Hadeja, farmaki mai kyau kafa. Wato wannan dai ɗan Hadejan shagon bagon wajen Hadeja, wato kariya mai kyau wanda alƙali da zaki ya ce a je a sha ruwa a dawo. Masu horora guda biyu a kansa. Wato a wannan damba da ƙyadda ya fita, wanda Sani Yaron Mamman yana neman ya sauya masa dambe. Sanin Kurna, Sani Yaron Mamman. Damba turmi na biyu tsakanin ɗan Hadeja ɗan Hadeja, ɗan Hadeja. Hello? Baba. Zan tura maka to. Da ka shigo janan ne ni ma ya mun. Ka shigo da daddare farmaki mai kyau. Wato ya farmake shi. Da farko tuni dai alƙali da tsakiya Abu Sadabe tsakanin lamba 7 gaba 7 baya bakude hula a kansa. Sai shagon Audun Tunga daga ɓangaren Guramada. Gajeren wando baki. Lamba 7, lamba 7.
Da ID card ɗinsa da komai nashi.
Lamba 7.
Ya zo ya karɓi kayansa, ID card ne da ATM ɗinsa da komai da komai.
Lamba 7, lamba 7.
A sarki kenan, Allah da sarki ɗan Isa.
Lamba 7.
Isa ba ka san mai gulma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Lamba 7, lamba 7, lamba 7, lamba 7, lamba 7, farmaki mai kyau. Lamba 7, lamba 7, lamba 7, lamba 7, lamba 7, lamba 7. Wato kana bugu kana lauyewa. Alƙali suke ya ce a ji a sha ruwa a dawo. Cirmi na biyu tsakanin lamba 7, lamba 7. Lamba 7 ya sara shagon-shagon Audu Tunga bai faɗi ba. Lamba 7 shi ke bugu kuma. Lamba 7.
Wannan ya gyara wannan.
Lamba 7, shagon shagon Audun Tunga.
Da shi da 'yar mage. Yanzu za mu
Shagon shagon Audun Tunga.
Muna kiran Ramadan.
Lamba 7.
Muna kiran 'yar mage.
Lamba 7.
Ya mutu. Ya mutu wallahi. La ilaha illallah.
Lamba 7. Lamba 7. Lamba 7. Wato ya farmake shi wanda sai da faɗi ya tashi.
Musa yau za ka gane ƙwararre ne kai.
Dambe.
Ko ƙwararre ba ne.
Shagon shagon Ramadan daga ɓangaren
Ya ce ala guguro ya ce.
Jamus.
Da zare mai ido shi ba alheri ya kawo. Ba faɗa ya kawo ba. Yawa. Bari mu gaba wancan dan saboda hankalin mu ya ɗauku. Je ka Musa ƙara. Je ka gindin ƙarƙashin benci ka ɗan tsugunna. Ala. Ka ɗan tsugunna a ba sai ya tsugunna ya shaji ya dawo. Da. La ilaha illallah. Kare tablet. Shagon babba.
Shagon babba. Na manta na ce shagon Ramadan. Shagon babba gajeren wando daga ɓangaren Jamus. Yana sare.
Musurinka shagon babba. Dan tablet. To dan tablet in baka buge shi. Dan tablet ya mana kisa biyar, kisa biyar ya mana. Kisa Kisa biyar ya mana.
Shagon babba.
Kisa biyar ya mana.
Shagon babba. Rataya. Shagon babba. Shagon babba. Wato ya tashi duka yake yi mai kyau.
Banda kokowa. Shege femi. Uhu ya gyare. La ilaha illallah.
Shagon babba ya samu kwariya-kwariyar dama. Wannan dama.
Wallahi.
Wato shagon babba.
Lalima ya babba ya gaji. Lalima. Lalima ka buga shagon babba. Lalima ka buga shagon babba. Subhana ya shi ba sha ruwa da. Bari ya nemi ruwa da kansa.
Ne fafatawa tsakanin wato Bahago ne kuma shagon Bahagon Wada Hadeja dogon wando ruwan toka wato ruwan ƙasa. Sai shagon Bahagon Musa Kaduna. Tuni dai alƙali da suke febiya busa wannan fafatawa.
Ya ce ka je yana kira. Eh, zai ba kuɗi.
Bahagon Wada Hadeja. Shagon Bahagon Audun Argungu. Damba ne tsakanin hagu da dama inda shagon Bahagon
Ɗan giwa kiwa ne.
Wada Hadeja.
Musa.
Shagon Bahagon Musan Kaduna shine akan kariyin da ke bin
wajen ɗan giwa. Toji kan Wada Hadeja. La ilaha illallah Bahagon Musa.
Bahago.
Shagon Wada.
Bahago na Bahagon Wada Hadeja.
Kaji wani albishir ya ce in ka kai hoto na in dai dan akan gawuna ne Muhammadu ya ce za su bani mashin. Allah wallahi ya ce in dai dan akan gawuna ne za a kai hoto na. Kuma albishirinka ka san da cewa ni fa uwa ta ba ta mutuwa. In faɗa ma gaskiya ciya ma wallahi uwa ta ba ta Ko ina da fansa kura sai
Farmaki mai kyau. Bahagon Bahagon Wada. Bahagon Bahagon Wada.
To. Eh, kuma kana ji shi.
Bahagon Bahagon Wada. Bahagon Bahagon Wada. Farmaki mai kyau.
Kashe ka ji kan Wada Hadeja. Hura uban da kai.
Bahagon Bahagon Wada.
Kashe ka wada. Kashe ka wada tura shi.
Bahagon Bahagon Wada Hadeja.
Hura uban da kai.
Shagon Bahagon Musan Kaduna.
Hura uban shagon Bahagon Musa na taya. Shagon Bahagon Musa na taya. Kai ma ka buga. Ya
Shagon Bahagon Musan Kaduna. Shagon Bahagon Musan Kaduna.
Kai da Hadeja. Daure na Hadeja. Hura uban da kai.
Bahagon Musan Kaduna. Rataya mai kyau Bahagon Musan Kaduna.
Hadeja. Kashe ka Hadeja. La ilaha illallah.
Bahagon Bahagon Musan Kaduna. Bahagon Musan Kaduna. Bahagon Musan Kaduna. Ya dake shi, ya sumar da shi a da. Shagon Bahagon Musan Kaduna ya suma da'ira ta 17. Kanin shagon Bahagon Dan Mutuwa daga ɓangaren Guramada sai shagon shagon Sanin Kuna, wato daba da tsakanin mai ƙarfi da mai wayo wanda
Na rantsa da Allah na Hadeja ya yi kisa biyu.
Shagon Bahagon Dan Mutuwa. Shagon Bahagon Dan Mutuwa. Shagon Bahagon Dan Mutuwa.
Sai unguwa Safiya ne ya ce a gaya maka.
Shagon Bahagon Dan Mutuwa ya karya tsaron shagon Bahagon Dan Mutuwa. Ya karya tsaron shagon Bahagon Dan Mutuwa.
Wato dan tsohon nan dabba ne mai wayo.
A gaya maka Musa mai roƙo.
Turmi na biyu tsakanin Shagon Bagon Dan Mutuwa, Dogon wando shudi daga ɓangaren Guramada, sai mai ƙarfi daga ɓangaren Jamus, wanda ni dai haɗuwa ta da shi kenan na farko, wanda sunansa na Laliba.
Allah shi ka bada mulki. Muna tare da ita, Allah ya bada.
Shagon Bagon Dan Mutuwa, wanda a turmi na farko ya yi katantanwa.
Ka yi haƙuri Musa mai roƙo. Eh, ka yi haƙuri, za ka ga abubuwa daban-daban, amma kai kuma da ba kai gardama ba sai ka ta samu.
Shagon Bagon Dan Mutuwa.
Da kai gardama ka mutu. Yawa kaka mutu.
Farmaki mai kyau, Shagon Bagon Dan Mutuwa na mana ce muku wayo ne da ƙarfi, wanda na 'yan kifi idan ya buga.
Yan kunawa mai ƙarfi, gaishe ka 'yan kunawa, yawa 'yan kunawa, guda wannan kai.
Na 'yan kifi wanda wayo yake sawa, wanda mai ƙarfi ne da mai wayo, wanda na 'yan kifi yana iya hawa ƙari, wanda ya da ke shaida ka tantanwa.
Gaishe ka 'yan kunawa, la ilaha.
Na 'yan kifi.
Gaishe ka 'yan kunawa, la ilaha illallah, 'yan kunawa, subhanallah.
Na 'yan kifi.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
Na 'yan kifi, banda kasancewa tsohon dan dambe ne mai wayo da iya shiga da fita.
Gaishe ka da maura, la ilaha illallah, gaishe ka.
Na 'yan kifi.
Haka take 'yan kunawa, na rada da Allah sai kai dambe, na rada da Allah ƙarfi lokaci ne ya zo. Eh, aka ce ina ka ce na taki na tambayi mai unguwa, na zubar da shi a bayan gari.
Na 'yan kifi.
Ka ce Bayan hanyar bela kai shi gonar ba.
Na 'yan kifi. Na 'yan kifi, wato yana duka, yana duka, yana samu. Na 'yan kifi. Na 'yan kifi, wato fifikon tsayi, fifikon tsayi.
Wa duka huta na yanki bi ya gaci, wallahi ya gaci.
Na 'yan kifi, Shagon Bago Dan Mutuwa.
Wallahi ya kuna ma ya gaci, wura uban na kai, ya kuna ma ya gaci, a nan za a yi, a nan za a yi, a nan za a yi.
Na 'yan kifi.
Subhanallahi, la ilaha illa Allah, muti da saura kura uban kuna ma ya gaci, ɗan kuna ma.
Na 'yan kifi. Na 'yan kifi.
Ya doka ya bari, la ilaha illallah, shikenan shi ma ya gaji Musa.
Alƙali na tsakiya ƙaƙashin wani.